الأكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قوم لوط المرسلين. إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون؟ إني لكم رسول أمين. فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر. إن أجري إلا على رب العالمين.
Allah madaukakin sarki yana ba mu labari a wannan kisa dangane da bawansa kuma annabinsa, manzansa, Annabi Lutu alaihi salatu wassalam. Annabi Lut ɗaya ne daga cikin manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala mai suna Lutu Ibnu Haran Ibnu Azara. Lutu Ibnu Haran Ibnu Azara, ɗan gidan ɗan uwan Ibrahim al-Khalil. Shi Annabi Lut babansa ɗan uwan Annabi Ibrahim ne, kamar wa da ƙani ko ƙani da wa, kamar Annabi Ibrahim, a ba ni sunan shi, a ƙanin Annabi Ibrahim ko yayan Annabi Ibrahim, to shi ne ya haifi Annabi Lut. To Annabi Ibrahim mai ɗinsa kenan? Baffa. Shi ne Ibnu akhi Ibrahim al-Khalil. Allah ya turo shi zuwa ga al'umma mai girman gaske, Lut. Shi Annabi Lut mutanensa suna da yawa. Kuma abun mamaki, a lokacin da Allah ya turo shi a rayuwar Annabi Ibrahim yana raye. Wannan yana nuna Allah yana iya turo annabi yana wa'azi a nan, wani ma yana yi. Ma'ana ya yi zamani zamani ɗaya da Annabi Ibrahim lokacin da yake fafatawa, Annabi Ibrahim yana raye. Suna zama a wani wurin da ake ce da shi Sadum, a wani wuri da Allah ya halakar da mutanen. Da aka halakar da mutanen wurin Sadum ɗin, aka mai da su wata ƙaramar kududdufi mai wari, duk wanda ya zo wuce a ɗoyi wurin. A wurin sananne ne, a Biladul Ghawr ake cewa, wajen duwatsun Baitul Maqdis, a tsakanin ƙasar Karak da Shaubak. Akwai Biladul Karak da Shaubak, sunan wuraren ne. Annabi Lutu ya kira mutanensa zuwa ga bauta Allah shi shi kadai, ba tare da ana hada shi da wani wajen bauta ba. Kuma ya ce su yi biyayya gare shi don Allah ne ya turo shi, ba wasa ya zo ba. Abu na uku, ya hana su aikata wani saɓon da sun riga sun saba ya zama jiki a gare su, shine saɓon neman maza, namiji ya nemi ɗan uwansa namiji. Abun mamaki, a tun da Allah ya duniya, tun da Allah ya duniya ba a taɓa yin luwaɗi namiji ya nemi namiji ba sai a lokacin Annabi Lut. Su ne farkon wanda suka fara luwaɗi. Shine a tatuna zukurana min al'alamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum.
Ya yi imani tare da Ibrahim kamar yadda na gaya muku, kuma a lokacin da zai hijira zuwa Sham, da shi da Annabi Ibrahim ɗin tare suka yi hijira. Shi yasa inda za ku yi karantawa jiya, shekaran jiya, mala'iku da suka zo suka ce Annabi Ibrahim, mun zo ne, walaqad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra qalu salama ko qala salam fama labisa an ja'a bi ijlin hanis. Da ƙarshe suka ce masa, kar ka damu, mu inna ursila ila qaumi Lut, ai an turo mu ne wajen mutanen Lut. Kaga a lokacin Annabi Ibrahim din yana raye, mala'ikun kuma suka zo suka gana da shi, kuma za su wuce wajen Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Da aka tare suka hijira zuwa Sham. Allah ya turo shi zuwa ga waɗannan mutane. Mutanensa ana ce da su Ahlu Sadum, sunan jama'ar garin Sadum da kuma kewaye gaba ɗaya. Ya ce ka je kai musu wa'azi su daina wannan barna da suke na saduwa da namiji ya sadu namiji, kuma abu ne da ba a taɓa yi ba. Dan adam bai ma taɓa sanin wai namiji ya nemi ɗan uwansa namiji ba sai a kansu. Kenan Ahlu Sadum su suka fara neman maza. Sadum ɗin wani gari ne a wani kwari a Urdun. Malamai suna cewa la'anannun Allah kenan waɗannan mutane, alaihim la'ainullah. Ya fara yi musu wa'azi da cewa su ji tsoron Allah kamar yadda duk annabawa suke farawa, kuma ya ce shi manzo ne mai aminci, kuma ya ce shi baya neman a bashi kuɗi. Kun ga shi ma haka ya faɗa. Yawanci annabawan nan sai sun ce ni ba na so a bani kuɗi, ni kawai wa'azi nake muku dan Allah. Ya tinkare su akan wani babban zunubi da ya zama musu ci da sha da suke rayuwa a kansa, zunubin neman maza. Amma duk da haka mutanen nan suka karyata shi. Allah ce kazzabat qaumu Lutin al-mursalin, mutanen Lutu sun karyata manzanni. To manzanni annabi ɗaya suka karyata, amma na gaya muku ƙa'idar Qur'ani, ko mutum ɗaya ka karyata kamar an karyata duka ne. Iz qala lahum akhuhum Lutun ala tattaqun, yayin da dan uwansu Lut ya ce da su, kaje dan uwansu a cikin su yake ai, yanzu ku ba za ku ji tsoron Allah ba? Inni lakum rasulun amin, ni fa manzo ne gare ku mai aminci. Fattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa, wa ati'un, ku min da'a. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, bana neman ku biya ni lada akan wa'azin da nake muku. In ajriya illa ala rabbil alamin, ni dai lada na yana wajen Allah ne, shi shi kadai ubangijin talikai. Kun ji abin da ya fara musu? To bari ku ji yadda abin rikicin ya ƙare.
أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون. قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين.
Yace da su atatuna dhukrana min alalamin, yanzu ku za ku rinka zuwa kuna zakkewa, kuna keɓancewa da kuna saduwa da maza a cikin bayin Allah talikai. Namiji ai shi dai nemi mace ai, ko zina ma da ake ai namiji yake neman mace, amma ku fitsarar taku ta kai namiji ya nemi ɗan uwansa namiji. A ta'atuna zukurana min al'alamin, yana tambayan su tare da ajiyar zuciya. Yace wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum, ku bar abin da Ubangijinku ya halitta muku min azwajikum, na matanku. Ga mata, ya ce a can haula'i banati hunna atharu lakum fattaqullah Wala tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Ku bar abin da aka Allah ya halitta muku na maza na mata, ku kama maza. Bal bari dai antum qaumun aduna, mutane ne masu wuce gona da iri. Adun wato jam'i ne na ad. Akan ce ada fulan ala fulan, ada fulan fil amri ya'du a larabci idza tajawaza al-hadd fi zulmi, wanda ya wuce gona da iri wajen zalunci ana ce da shi adi, al-muta'addi. Bal antum qaumun adun, kuna wuce gona da iri wajen zalunci. Yanzu a balaga bikum inhitatul fitrati wa intikasu tabi'a, lalacewar fitrar ku da ɗabi'ar ku ta kai ku namiji ya nemi ɗan uwansa namiji. Daman ana yi wa tatrukuna nisa'akum allati ahallahunna Allahu lakum, ku bar matan da Allah ya halatta muku na neman maza, kuma kun mai da wannan abun wai ita ce ɗabi'a. Su mutane Annabi Lutu malam namiji ya nemi namiji shine sana'arsu. Inda ka san mutane za su je majalisa suna shan shayi suna hira, to wallahi malam haka mutanen suke zuwa, mutum sai nemi namiji kuma ya bashi amsa ko ya bashi ya biya mai buƙata. Lalle wannan aiki da kuke yi kun zama qaumun aduna, ta'addaitum itum hududallah wa tajawaztum ma ahallahu Allah lakum, kun ƙetare dokokin Allah, kun wuce abin da Allah ya halatta muku. Sai suka maida masa da martani, la in lam tantahi ya Lutu, idan baka daina wannan wa'azin ba ya Lutu, la takunanna minal mukhrajina, sai ka kasance cikin wanda za mu fitar da su daga garin nan. Qalu lahu mutawa'idin, suna ja mai kunne da narkon azaba, in baka yi shiru da wannan wa'azin ba, idan baka daina hana mu abin da muke yi ba, to fa lallai za mu kore ka daga garinmu kwata-kwata, za ka haɗa kayanka za ka bar garin nan. Wala natrudannaka kharija diyarina, wallahi sai mun kore ka mu fidda kai daga wannan gari namu. Wannan shine halin duk mutumin banza. Mutumin banza ɗan iskan gari ba, mugun mutum azzalimi wanda baya son gaskiya, in ya haɗu da mai da'awa ya ga ya takura masa, to ƙoƙari zai yi ce bari ya kore shi a garin. Za a fara amfani da ƙarfin mulki da sarauta kenan. Zalimai ba sa son mutanen kirki a cikinsu, sun fi son gari ya yi shiru su yi ta yanka tsiyakar a yi magana. Kuma bari in gaya maka wani ɗabi'ar mai luwaɗi, duk inda ɗan luwaɗi yake ba son kwarmato, bai son kwarmato. Mai luwaɗi ba baya son tada ƙura, baya son ana maganar cewa ai ana luɗu a garin nan, baya so ya ji ana maganar luwaɗi ana neman maza a garin nan, baya so. So yake ji shiru, a ta wa'azi akan awo, a ta wa'azi akan sai da kaji, a ta wa'azi akan noma, a ta wa'azi akan shan giya, shan taba, amma baya so ya ji ana wa'azi akan neman maza. Da haka kuma in sun samu dama duk inda suke, to sai fa sun hana a yi magana a kansu, su ba sa so. To yanzu dai an ce Annabi Lutu ko ya shiru ko a kore shi ya bar gari. Bari mu ji me zai ce shi kuma.
قال إني لعملكم من القالين. رب نجني وأهلي مما يعملون.
فنجيناه وأهله أجمعين.
Allah yake cewa sai shi Annabi Lutu ya ce da su, to, inni li'amalikum min alqalina, ni dai wannan aiki naku na neman maza, ni ina daga cikin mutanen da ba na son sa, ina ƙin wannan aiki naku, shine min alqalina. Kalmar qalin daga jam'i ne na ainihin wato qal. A Larabci akan ce qalaitu fulanan aqiluhu, qalaitu fulanan aqiluhu, kaman ramaituhu armihi, ramaitu fulanan armihi, qalaitu fulanan aqiluhu, ramaitu fulanan armihi. Misali a wazani ana nufin karihtuhu kurhan shadida. Daka inni li'amalikum min alqalina, ay inni li'amalikum min alkarihina lahu kurhan shadida. Ni kam ina kyamar wannan aiki naku, ba na son sa. Wannan aiki naku mummuna na neman maza. Inni li'amalikum min alqalin, inni li'amalikum min almubghidin. Ina fushi, ina kin wannan aiki, ashaddal bughd. Kuma ni inni li'amalikum min alqalina, inni li'amalikum min almunkirina ashaddal inkar. Kaga zaka fassara qalin da karaha, zaka rinka fassara qalin da al-bughd shadid ko al-inkaru shadid. Kawai sai daga hannu ya kama addu'a. To ai an ce za a kore shi. Ina so ku lura da uslubin annabawa. Duk lokacin da aka musu barazana da wani abu, ba sa yin gadara sai ai mu annabawa ne, ba isa mana kaza ba. To shi kullum mai da'awa yana ɓoye falalarsa da walittakarsa da matsayinsa da darajarsa, sai ya shiru, sai ya bi wata hanya ta lalama ya kauce wa maganar. Baya alfahari. Ba a so mai da'awa yana alfahari, ai mu mun isa, mu na Allah ne, ai aikin Allah muke, to ba a isa mana kaza ba. A'a, azzalimi ba abin da bai zai maka ba, kuma Allah zai iya jefa ka a jarrabawa, ka faɗa hannunsa kuma sai yadda ya da kai, amma duk a matsayin jarrabawa ne, ba wai dan abin da kake yi Allah bai yarda da shi ba. Sai Annabi Nuhu, Annabi Lutu ya juya ce, rabbi najjini wa ahli mimma ya'malu. Ya Ubangiji, ka kuɓutar da ni da iyalina dangane da abin da waɗannan mutane suke aikatawa. Yan uwansa muminai kenan, iyalansa muminai. Abinda waɗannan haula al-ashrar, masharrantan mutane suke aikatawa na zunubin da ba wanda ya taɓa a duniya sai su. Allah ya amsa addu'arsa, ya ce fanajjainahu wa ahlahu ajma'ina, sai muka kuɓutar da shi, da shi da iyalansa duka, shine ajma'in, duk da wanda suka bi shi, illa ajuzan fil ghabirina, sai wata tsohuwa, ita ce ajuz. Al'ajuz matarsa ce, kafira ce, kuma ta yadda da abin da mutanen Annabi Lutu suke na luwaɗi. Ka duba ikon Allah malam, shi ɗin annabi ne, kuma Allah ya jarabe shi da mata kafira, kuma take goyon bayan kafircin. Na yi bayani a baya, zai iya yiwa a samu mutumin arziki, mutumin kirki, mutumin ƙwarai, Allah ya jarabe shi iyalinsa ba ta da kirki. Kar ka zargi wani dan kaji an ce matarsa ba ta kirki ba ne, jarrabawa ce. Kamar yadda akan samu mutumin arziki, mutumin ƙwarai, ya samu ɗan banza mara kirki. Allah ya ce to wannan kubutarwar ban da fa matarsa ajuz, ita tana cikin alghabirina, tana cikin wanda za su saura, Allah zai halakar da su. Ghabirin jam'i ne na ghabir. In an ce ghabir a Larabci shine albaqi ba'da ghairihi. Albaqi ma'ana alladhi baqiya ba'da ghairihi, wanda ya saura bayan waninsa ya wuce. Shi yasa aka ce ghabar shay'u yaghburu ghuburan, ghabara ash-shay'u yaghburu ghuburan idza baqiya. In abu ya saura sai a ce ghabara.
Ajuzan fil ghabirin, tana cikin wanda suka saura saura. Illa ajuzan fil ghabirin. Da haka Allah ya kuɓutar da Annabi Lut da addu'arsa, da shi da iyalansa muminai, iyalansa wanda suka yi imani da shi, amma banda matarsa al'ajuz. Allah ya ce ita ba za mu kuɓutar da ita ba, za ta saura cikin muhlaki ne, cikin halakakku. Dan me? Saboda mummunan halinta. Wannan yana nuna ko matan malami ne in ta yaƙin banza, to ko malami ya shiga aljanna fa ita ba ta shiga ba. Kuma ko matar annabi ne in ta yaƙin banza, to Allah bai zai ƙyale ta ba, bai zai batta ba. Don haka kada wani ya fake yana makale a kusa da mutumin kirki yana tsiya, to ba ruwan Allah, zai kuɓutar da na ƙwarai ɗin kai kuma ya halakar da kai. Illa ajuzan fil ghabirina. Allah kiyaye mu. Malamai suka ce da aka zo za a halakar da su, matacce sai Allah ya ware ta, har ta bi su, tana ganin mijinta ya tafi, bari ta bi. Allah ya ce to kar ka gaya wa za a yi tsawa. Mala'iku suka ce masa ka gaya wa mutanenka in sun ji an yi tsawa kar wanda ya waiwaya, amma matarka ita kaka gaya mata wannan saƙon, ka rabu da ita kurin, za ta bi ka. Ba ta yi maka munafurci ba. Dama munafurci ai mutum ya saka rigar mutanen kirki ana tafiya da shi ko yana ta tsiya. To ita ma ka ƙyale ta, ta tabinka, ta tabinka, za ta ɗauka kuna tare ne. Da an yi wani tsawa za a tsorata. To kai damun ka ce mutanen kar su waiwayata, ita kuma baka gaya mata ba, za ta waiwayata. Tana waiwayawa za ta nemi kanta ta rasa, ta faɗa cikin halakarwa. Hakan aka yi, suka hau hanya suna tafiya. Da aka zo za a halakar da mutanen, ta ji ƙara sai ta juya, tana juyawa sai aka tafi da ita. Ta nemi mijinta ta rasa. To illa ajuzan fil ghafirina. To me ya faru? Summa
إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah ya ce sun madammarna al'akharina, sannan muka halakar da mutanen sauran mutane na Annabi Lut alaihi salam, su ne almusirrina ala kufrihim wa ala itiyanihim munkar, wanda suka ci gaba da aikata neman maza kuma suke aikata wannan aiki na munkari. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya zo halakar da su sai musu juyin waina. Waja'alna aliyaha safilaha, ka koma cikin Hud. Wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Juyin waina, kaza ana toye waina ko sai a kifa ta ko? To haka aka yi wa garin su gaba ɗaya. Kuma Allah ya karar da su daga farkon su har ƙarshe. Wa amtarna alaihim matara, bayan mun yi halakar da su din, ha al'amarin Allah sai shi. Bayan fa an halakar da su kuma suna kwakwance sun halaka, sai kuma Allah ya musu ruwan duwatsun wuta. Wannan nau'i ne na wasu duwatsu na wuta daga sama, dutse fa. Wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandudin musawwamatan inda rabbika wama hiya min adh-dhalimin biba'id. Haka Allah ya ce musu barin wannan duwatsu na sijil. Allah ya ce fasa matar munzirin, ya munana wannan ruwan duwatsu da aka yi waɗannan mutane da aka yi wa gargaɗi ba su ɗauki gargaɗi ba. Ai bayanun lisu'i masirihim. Damarna haula ilqawm amtarna alaihim mataran min alhijarati. Wannan ziyadatan ne fi ihanatihim. Bayan an wulaƙanta su an halakar da su, Allah ya ce wa mala'iku ku ƙara musu ruwan duwatsu. Aƙibar su ta yi muni. Kuma abin da Allah ya yi alkawari a kansu Na halakar da mai neman namiji ya tabbata kansu. Shine har yanzu wurin da aka yi musu wannan abu aka mai da shi wani kududdufi mai wari ruwan, saboda a nuna maka munin luwaɗi, neman namiji abu ne mai wari, mai ɗoyi, mara kyau. Inna fi zalika la'aya. A cikin wannan wa'azi, a cikin wannan halakarwa da aka yi waɗannan mutane akwai aya, akwai abun lura. Wa ma kana aksaruhum mu'minin, da yawan su ba su yi imani ba. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, lahuwal azizur rahim, shine mabuwayi mai rinjaye, arrahimu mai tausayi da jin kai. Manzo Allah ya yi tsoratarwa akan luwaɗi, namiji ya nemi namiji. Ya faɗa a cikin hadisi haɗarin wannan zunubi, uqtulul fa'ila wal maf'ula bi, da wanda yayi da wanda aka yi, alƙali in ya kama su ya kashe su gaba ɗaya. Da ana shari'ar musulunci, duk ɗan luwaɗi in an damƙe shi to kamata ya a kashe shi. Hukuncin luwaɗi kisa, a ɓatar da mutum gabaki ɗaya. To daman su ma ainihi ma suka yi halakar da annabi, ba cewa suka in bai daina wannan wa'azin ba za su kore shi. Wa ma kana jawaba qaumi illa an qalu akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Haka suka yi ta yi. Yace ni ba na son aikin ku, ba na son wannan al'amari naku, ku daina yi. To haka dai ya yi ta yi, ya yi ta wa'azi, ya ta faɗakarwa, ya ta jan kunne, amma ba yadda ba. Dangane ɗaliban ilimi, wannan kissa ta luwaɗi da Annabi Ludu da mutanensa an ambace ta a cikin Suratul Araf, an ambace ta a cikin Suratul Hud, akwai ta kuma a cikin Suratul Hijr. Lokacin da Allah ya umarce shi ya ce ya ɗauki iyalinsa ya tafi da su, ya wuce da su, kuma ya ce in sun ji ƙara kar su juya, lokacin da Allah yake halakar da su. Amma matarsa sai da ta juya. Summa dammarna al-akharina wa amtarna alaihim matara, har zuwa wa inna rabbaka lawal azizur rahim. To kun ji kissar Annabi Ludu da mutanensa a gurguje ne, saboda gobe za mu rufe karatun nan. Ina so mu kai ƙarshen surar nan saboda yanayi na rayuwa. Alarama, mu je kissar ashabul aika. Kazzaba ashabul aikatil mursalin. Na'am.
كذب أصحاب الأيكة المرسلين. إذ قال لهم شعيب ألا تتقون.
Na'am.
إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Sai Allah ya kawo wata kissa ta gaba, ya ce kazzaba ashabul aikatil mursalin. Lalle ashabul aika, mutanen Madiyana su ne ashabul aika a bisa fassara da tafi inganci, sun karyata manzannin Allah. Annabin Allah Shu'aibu, yanzu kissarsa muke yi. Yanzu mun gama Ludu, mun shiga Annabi Shu'aib. To su mutanensa su ne ashabul aika. A shi ɗin yana cikinsu, ɗan garinsu ne, ɗan al'ummarsu ne. Ba a ce iz qala lahum akhuhum Shu'aibun ba, ba a ce ɗan uwansu Shu'aibu ba, saboda shirka suke, suna bautan aika ɗin. Me aika? Ashabul aika, aika ita ce wata bishiya ko wani wuri ne mai bishiyoyi, sai mutane suke bauta bishiyoyi, shine ake ce da su ashabul aika. Ko ka ce shajaratun, ko ka ce shajarun multaffun kal ghaidati kanu ya'budunaha. Shi yasa ce kazzaba ashabul aikatil mursalin, bai ce iz qala lahum akhuhum Shu'aibun ba, sai ce iz qala lahum Shu'aibun.
Yayin da Shu'aibu ya ce musu, ana nufin Annabi Shu'aib, Allah ya yanke nasabal ukhuwa a tsakaninsu saboda abin da aka danganta su zuwa gare shi na bautar wani Allah. Malaman tafsiri suke cewa daga cikin masu fassara wannan aya ko wannan issa akwai wanda ba su gano wata nukta muhimma ba, sai suke ganin cewa akwai bambanci tsakanin Ashabul Aika da kuma Ahlu Madiyana. Amma zance wanda ya fi daidai shine da Ashabul Aika da Madiyana ɗin duk ɗaya ne. Sai suke cewa su masu ra'ayin can cewa Annabi Shu'aibu wai an tura shi zuwa ga al'ummomi ne guda biyu, alhali annabi ana tura shi zuwa ga al'umma ɗaya ne. To amma wai shi Shu'aibu al'umma biyu ne, Ashabul Aika daban da kuma Ahlu Madiyana daban a fahimcinsu. To shine a tafsirin Ibn Kasir ya zo cewa wasahihu, zance mafi inganci, al'umma ɗaya ce kawai, suna da ɗabi'u ne daban-daban. Can Allah ya ambace su da Aika, nan kuma ya ce Ahlu Madiyan. Kowane wuri an ambace su da ɗabi'ar da ta dace ne da su, sai musu wa'azin da ya dace da su na cika mizani da kula da awo, kamar yadda ya zo a kissar Madayana, sawa'an bi sawa, daidai wa daida. Kenan duka dai al'umma ce guda ɗaya. Da haka yanzu kazzaba Ashabul Aikatil mursalin, Ashabul Aika sun ƙaryata manzannin Allah, ana nufin sun ƙaryata Annabi Shu'aib. Na yi muku bayanin menene al'aika, waye Annabi Shu'aib, shi kuma dangantakarsa tana tikewa ne shi ma zuwa ga Annabi Ibrahim. Shi ma dai duk zuri'ar Annabi Ibrahim din ne shi Shu'aibu. Manzon Allah idan an ambaci Annabi Shu'aib sai ce za ka khatibul anbiya, wannan shine khatib, vocal na annaba. Duk annaba shine vocal person, yana da baki, ya iya magana. In ya fara huɗu ba yana bayani, dole ka saurara. Annabi Shu'aib ba, saboda me yasa ya koyi haka? Tsabar yawan wa'azi da je ka dawo da yake fama da mutanensa, ya faɗa su faɗa, ya faɗa su faɗa. Allah ya ba shi fasahar zance, duk abin da suka faɗa sai ya mai da musu martani. Sannan kuma mutum ne mai ƙarfin hujja, in ya zo magana, in ya faɗi zance ba kasafai za ka iya kautar da zancensa ba. Mutanensa kafirai ne, sun ƙware. Shi kuma abin da mutanensa suka ƙware a kai na barna, tauye mudu. Malam, kaji waɗancan neman maza, waɗannan kuma yau gamu da 'yan arkomi. Ina masu dafa buhuna, ina suke? Ai ku ne? Ashe su ne a gabana kenan. Wai idan za a auna wake ko za a auna shinkafa ko za a auna masara ko za a auna kaza, wannan buhunan da ake sai da su, sai a je a samu drum, sai a danna musu ruwan zafi, a dafa su, sai su motsi. Maimakon su ɗauki kwano 40, sai a tashi da 35. Ka san wannan bayanin sai an sha ruwa, in ba haka ba sai su kwantar da mutum. Shi yasa na kimtsa tauye mudu. Mutum ya je ya sayo shinkafa a Thailand, ya sayo shinkafa a ƙasa kaza, a ƙasa kaza, su ba shi complete 50 kg, shi ne yake buhun shinkafa ɗaya namu normal wanda muke saya kwano sha. Wallahi malam, idan ya zo sai ya samu injin ɗinke buhu, sai ya matse buhun, sai ka gan shi ɗan tumbule ke ɗan firit haka. Ko kaga an tsaye da buhun, sai ga kusan rabin buhun empty, shinkafar ba ta fi rabi da wani abu ba. Ragewa suke malam, zuwa ake zazzage buhunan, a zazzage buhunan.
Ko kuma mutum ya sayo shinkafa foreign rice, sai ya je ya ɗebo 'yar Tunnu, ko ya je ya ɗebo 'yar Tudun Wada a Kano, ko Jamila ko Maryamu ko Talatu ma in akwai, ya je ya haɗa. Kaga wannan foreign rice ne, kuɗinsu daban ne, sai ya haɗa. Ko ya je ya sayo riɗin Kamaru, sai ya zo ya haɗa shi da riɗin Najeriya. Riɗin kala-kala ne, akwai nau'i kaza, nau'i kaza, sai ya cakuɗa su. Tauye mudu, ɗan garuwa yana tauye mudu, ya ɗauki garwa ya sa ta yi ruku'i haka, ya daki gindinta kwaf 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 kwaf, ya buge ta ta yi ciki. A lokacin da ake amfani da garwa, yanzu ba garwa ba ne, yanzu robobi ne na toki. To abin da ake yi, wuta ake hurawa. In suka hura wuta, ruwa fa, ka duba ruwan Allah fa, ruwa na Allah, kurar fa gaba ɗaya, wannan doguwar kuran a naira 80 ake auna musu ita a wani wurin. Shi kuma zai je sayar 20 20, 30 30, wani ma 50. Gaba ɗaya kurar roba 12, in ya je gurin masu sai da ruwan naira 80 zai biya. Amma idan an je sai a fura wuta, sai a ɗauki wannan jarkar yalo ɗin, sai a rinka kewaye ta haka, ana juya ta, tana motsewa, ana ɗan dannata. Ka san roba in ta sha wuta sai ta matse. In baka gane baka gwada da silifas ɗinka da Allah in ka koma gida, ka ji? Haka roba take, sai a rinka matsewa, ana matse ta. Ruwa sai ya zo sai a je sai ga robobin nasa a tsatsaye haka, ba a cike suke ba, ba normal ba ne. Wai shi ma ya iya ha'inci. Mai provision store, mai kulla suga, mai kulla omo, shi ma ya iya tauye mudu. In zai hura suga, in zai zuba suga a leda, sai ya fuf, sai ya hura mata iska, sai ya ɗauko gwangwani, sai ya zuba sugan, sai ya murɗe, sai ya ɗaure, sai ga ya bum. Kai ka ɗauka girman ƙullin iya yawan sugan, ba haka ba ne. Mai auna fulawa in ya zo ba zai ɗebo maka haka ba, sai ya kwaso ta yana sheƙawa haka, za su rinka sheƙa ta haka, saboda ita fulawa iya da ka ɗaga ta iya tudunta, iya da ka ɗaga ta iya tudunta. Da haka in ya zo sai ta sheƙa maka ita, sheƙa maka ita. Idan ya zuba maka ita a leda kuma sai ya matse ta. Wa idza iktalu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Shi ya je kasuwar ƙauye, shi zai in zai auna sai je da babban buhu da babban kwano, amma idan ya zo garin su zai auna sai ya ɗauko ƙaramin kwano. Kwano na 'yan awo a kasuwar awo, sai kaga an samu ƙarfe haka da guduma ana ta doke bakin kwanon. Kai ka ɗauka yau da gobe ne, tsabar zuba abu nan ne. A mamake shi ake, ana rage mai tsawo, ana mamake shi ana rage mai tsawo, ana mamake shi ana rage mai tsawo. Wai da haka wai za a yi kuɗi. Kuma tun da ake ta yi ana ta nema, kuma kuɗi ya ƙi zuwa. Haka za ka ƙare, wallahi ba za ka yi albarka ba. Malam, tauye mudu yana nan da yawa a cikin abubuwa da yawa. Ma'aikata gwamnati masu zuwa ofis, tauye mudu. Kar ka ɗauka tauye mudu sai a cikin abun aunawa ne fa, har zuwa ofis. Ana zuwa ƙarfe 8, baya zuwa sai 11:30. Ana tashi ƙarfe 4, shi tun 2:30 ya tashi. Wallahi tauye mudu ne, wallahi sawfa tus'al. Da duk wanda zai wannan sai ya nemi izinin shugabansa, mai gidansa. In ya baka dama, wannan kuma shi ya jiyo. Ko mutum ya je yana karɓan albashi baya aiki, tauye mudu, tauye mudu. Amma in shugabanka ne ce je kai zaman ka, ba mu da aiki, ka zauna, kaga ya baka oke. Amma ana fita, kowa yana zuwa ya je aiki don ya ci guminsa, kai kuma kana kwance saboda kana da doguwar kafa a Abuja. In an kore ka ma za su ce a dawo da kai. Akwai ranar da zaka je babu wannan kafar a kiyama, wallahi. To mutanen Annabi Shu'aibu, malam, mutane ne da sun kware da tauye mudu. To shine ya musu wa'azi ga abin da ya ci.
أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين. وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين.
Yace ya ku mutane na, ku cika ma'auni. Ya umarce su bi fi ifa'il kaili wal mizan, duk abu na sikeli, duk abu na abin nan a cika. Yanzu mai gidan mai ma fa ya iya tauye mudu. Mai gidan mai, dan mutumin nan da yake bakin famfon mai, kana ganin sannan yana zare maka ido, akwai marasa kirki a cikinsu, sun iya murɗe lita. Auful kail, ya mabuta gidajen mai, ku cika sikeli, ku cika awo. Sai ka zo ka ga malam, in aka danna ma, akwai wanda iska suke dannawa fu kafin man ya fara zuwa, ya ja wani dogon layi tukuna, ashe iska ya tura ma. Akwai wanda za a sa mitar ta rinka gudu kamar barewa, far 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 far, kai gwanda ma barewa. Kafin a je nan a ce ka sha 8,900, alhali a hakikanin man da ka sha bai fi na 5,000 ba. Wai so ake wai sai an yi arziki, wai a dole. Wai akwai wanda suke zama su yi deal da manajan gidan mai da yaran gidan mai, a zauna a yi deal, a kira injiniya ƙwararre da ya iya kwance lita ya ƙara mata gudu ko ya mata kaza. Wallahi wani lokacin mai gidan man ma bai sani ba, saboda shi lissafi yake, mai gidan mai ya turo masa lita dubu kaza a tirela, eh an sauke, to shi zai iya ƙara yawan litocin wajen sayarwa. Da haka in ya zo biyan mai gidansa, ogansa, sai ya bashi iya litar kaza da ribar, ya bashi sauran na kamfa, sai a kashe mu raba, shi ya ɗauka, babban manaja da kuma sauran yara yaran masu matsa kan man. Wani ya ce min, ai malam, akwai wani gidan da ma gidan man ma da ko biyan su ma ba a yi, waɗannan ba su da ma salary. Ka san me salarin su? Su suke fidda kansu, iya yadda ka iya murɗa lita, iya yadda ka daidaita da manaja. Amma a ce wai mai gidan mai yana biyan su ma, akwai wanda wasu, ba duka ba, wanda ko salary ma ba su da shi. A wannan ciwaciwar da ita kawai suke aiki kawai a ta yi dai, inda duniya ce ga ta nan, Allah kiyaye mu. Ya ce ku cika awo, kada ku tauye mutane hakkinsu, kayansu. Idan kun zo ba wa mutane, fa kammilul kaila lahum, ku cika musu kaili. Wala tabkhasul kaila, kada ku tauye. Fatutuhu naqisan, ku ba da shi a tauye, shine tabkhasu baksan, ka tauye abu ka rage. Ku in kun je auna a cika muku, ku in za ku aunar ku tauye. Yace khudhu kama tutuna wa'tu kama ta'khudun, ku karɓa kamar yadda kuke bayarwa kuma ku bayar kamar yadda ake baku. Wa zinu, ku ɗora sikeli, zinu daga wazan, bil qistas al mustaqim. Al qistas ana nufin al mizan. Idan za ku auna kaya, ku auna da al mizan al mustaqim, ma'auni wanda yake madaidai, shine ko dai a ce qabbal ko a ce al qistas, duk ana fada. Wa zinu bil qistas al mustaqim ko wa zinu bil qabbal al qabbal al mustaqim, shine al adlu kamar yadda ya zo a cikin luga ta Rumiya. Wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum, kada ku tauye wa mutane dukiyarsu, shine wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum, ay wala tanqusu linnas amwalahum. Wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kada ku rinka tafiya a bayan ƙasa kuna yaɗa barna, kuna yin fashi da makami. Malaman tafsiri suka ce mutanen Annabi Shu'aibu bayan tsiyar taune, tsiyar tauye mudu, kuma 'yan fashi ne kuma. Kai jama'a, a gari su tauye sikeli, in dare ya yi su hau hanya su riƙe makami, 'yan fashi ne cikakku. Idan an ce ma ina aka samo fashi da makami, to mutane Annabi Shu'aibu suna fashi da makami. Shi yasa ya ce wala taqudu bi kulli siratin tu'iduna, ya ce ku kiyaye.
Yanzu kun lura da wannan kissa da Allah ya kawo mana dalla-dalla, ya gaya musu ga abin da yake so su bi shi, su yi masa da'a, su bi dokar Allah. Inni lakum rasulun amin, shi ma ya ce dai manzo ne mai aminci. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah, ku yi min da'a. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, bana neman lada a gare ku. In ajriya illa ala rabbil alamin, lada a wajen Allah nake nema. Ku cika sikeli, wala takunu min al mukhsirina, wa zinu bil qistasi al mustaqima al mustaqimi, wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Sai ce wattaqul ladhi khalaqakum wal jibillata al awwalin. Na'am.
واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين.
Yace ku ji tsoron Allah da ya halicce ku, wal jibillatal awwalin, da jama'ar farko. Kalmar jibilla ana nufin jama'a, aljibilla aljama'a. Ku ji tsoron Allah, Allah da ya halicce ku da jama'a masu yawa, su ne aljibilla, wanda suka gabace ku, wanda suka zo kafin mutanen Shu'aibu din. Abinda ake nufi, mutanen da suke sun gabace ku masu ƙarfi, ƙarfinsu kamar duwatsu, kamar mutanen Annabi Hud akwai ƙarfi, mutanen Annabi Salihu akwai ƙarfi, amma fa duk ƙarfinsu ba su fi Allah ba. Allah ya yi maganinsa, ya yi maganinsu. Ina jiya muku tsoron abin da ya samu waɗancan kar ya same ku. Wattaqul ladhi khalaqakum wal jibillatal awwalina. Fassara ta biyu, wattaqullaha alladhi khalaqakum wal jibilla wal khaliqa, halittun farko. Ubangiji ya halicce ku, ya halicci halittun farko. Akan ce jabala fulan ala kaza, ana nufin khuliqa ala kaza. Shi yasa ake ce da alkhuluqu aljibilla, ko kuma ɗabi'a. An gane ko? Ɗabi'a, ɗabi'ar wane, wane yana da jibilla kaza, yana da ɗabi'a kaza. Aljibilla jam'i ne zul adad alkasir minan nas, mutane masu yawa. Shi yasa Allah ya ce wa laqad adalla minkum jibillan kathira, mutane masu yawa. Annabi Shu'aib ya ce wa mutanen sa, yana musu nasiha, ya ku mutane na, ku cika sikeli, kar ku tauye mudu, ku cire wa mutane, ku cinye mutane hakkinsu. Duk mai tauye mudu yana cin haƙƙi. Duk ɗan awo, ɗan awon masara, duk ɗan awon gero, duk ɗan awon wake, masu shimfiɗa wannan suna zuba buhun gero, buhun masara. In ka zo za a auna ma da leda, sai a ce kawo kawo gani, sai haka haka sha, kafin ya gama cikawa ya zuba ma ɗaya, sha, ba zai cika ba, biyu, yiwu ya zuba. Wallahi sai Allah ya kama ka. Ka tsaye da kwano sosai, ka ɗebo, ka ɗebo, ya cika, ya zauna daram dagam. Da masu sai da dankali, ka duba rashin kirki irin na mai dankali malam. Yana tura dankali a wulbaro, sai ya ɗauko manyan masu kyau, sai jejjera, sai jejjera su. Kana wucewa da mota suka ce kai, matata tana son irin wannan dankalin, bari in taka birki. Idan ka koma ka ce auna mun drum ɗaya, sai ce kawo, ce jira Alhaji, za a auno maka. Ashe a gabansa 'yan burbutti ne, 'yan tilo-tilo, 'yan ƙananan da rubabbun da ƙananan da marasa kyau su ne a gabansa. Duk inda ka ga mai dankali, na gaba mai kyau, na baya mara kyau. Dan an haka an zo aunawa, kai kana can ka abin nan, kana danna waya a mota, waya a mota, jubo min drum ɗaya, gwangwani ɗaya, wane ne ɗaya, matattun zai zuba, sai ya kawo ma, sai gansu haka. Wallahi haka mai sai da lemo ma yake yi, galibin su haka suke yi. Idan kuna so ku yi daidai, ku cakuɗa da ƙananan da manyan, duk wanda ya gani in an zo auna masa kawai a sa kwano, wanda rabon su ya shiga shi kenan. Wanda kuma ya ce zai zaɓa, ya zaɓi manya, to shi ma kuma sai an zaɓi farashi a kan shi. Haka ake yi. Tunda kai ma da ka zo ba zaɓa kai ba, da buhun ya zo da ƙanana da manya. Na tura Jos za a siyo min dankali da azumin nan. Ka san dankali yana da amfani na Turawa, mutanen Jos kuma akwai dankali. Na ce nawa ne? Sai aka turo mun farashi wajen kala nawa. Na ce kuma duk dankali ne? Aka ce ƙwarai ko malam.
Kaga wancan dubu kaza, wancan kuma kaza, wancan ya fi wannan, wannan ya fi wannan. Nace me bambanci? Akwai wancan ba a zaɓe ba, yanda uwarsa ta haife shi, ta haife shi, Allah ya yi shi haka aka haɗo shi aka zuba abu, kuɗinsa kaza. Wancan kuma an yi zaɓe, sai da aka yi karciya aka zaɓe manyan sai aka zuba su, to shi yasa farashinsa da tsada. Akwai wani kuma ƙannensa aka sa, katti-kattin buhunsu kaza, ƙannensu kuɗinsu kaza, 'yan ƙanana ƙannen wada-wadan su ma kuɗinsu kaza. Akwai 'yan tarkace kuma da rubabbe da wanda yake da mokaɗaɗɗiyar fuska a turbune gashi nan da wanda yake yayi baki-baki, su ma kuma kuɗinsu daban. Na 'yan uwa talakawa kenan ya ku bayi. Wani in ya zo aka bashi farashi uku sai ce ɗauko mu wanda ya fi komi arha, mu akan sauƙi muke. In ka je ka sai mai arhan ka je ka zuba shi a gida, kudaje ka je sun ishe ka bala'i wallahi. Najeriya kenan, in baka santa ba sai ka shigo. Allah ya mana afuwarsa. To duka ya ja musu kunne, kada ku yaɗa barna a bayan ƙasa, ku ji tsoron Allah. Bari ku ji abin da suka ce masa malam.
قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين.
Kun ji amsar, ya gama wa'azinsa. Suka ce yau ai kai kana cikin wanda aka tsafe su, inna ma anta minal musahharina, kamar da suka gaya wa annabin jiya. Da annabi ya gama wa'azinsa da ƙarshe ya ce kai matsafi ne ko an tsafe ka, ai baka ma cikin hankalinka gabaki ɗaya kawai, kana mana magana ne irin ta mahaukata kawai, kai ba kowa ba ne, wa ma anta illa basharun misluna, mutum ne irin mu kuma, wa inna zunnuka laminal kadhibina, ai wa ma nazunnuka, mu ba ma zaton ka face kai makaryaci ne ma kawai, abinda kake faɗa ƙarya ne, kuma kai an tsafe ka ne, baka cikin hayyacinka. In ka ga dama fa asqit alaina kisafan minas sama'i in kunta minas sadiqin. Subhanallah. Suka ce ya kai Shu'aibu, an jefe ka da sihiri mai girman gaske, kai kana cikin mutanen da suna magana irin ta mahaukata, kuma ka sani kai fa mutum ne. Na gaya muku ɗabi'ar waɗannan kafiran, su ba su yadda wai mutum ya zama annabi ba. Su a wajensu in dai annabi ne to mala'ika ne kawai. In Allah yana so a bi annabi to ya turo mala'ika kuma a gan shi, in ba haka ba su ba su yadda ba. Sannan suka ce kai maƙaryaci ne, idan gaskiya ne fa asqit alaina kisafan, to ka rikito mana da wani yanki na azaba. Kisafan ay qita'an, a rikito daga sama, ka ce ubangijin naka yayo mana barin wani yanki na azaba. In ban da rashin hankali na arne ba, ka ce in haka ne Allah naka ya mana ruwan kuɗi mu kwasa, Allah ya mana ruwan kaza, haka ake yi. Amma ku yi da'awar wai in gaskiya ne ai mana azaba, ba hankali. Damun arne sai dai hankali. In kunta minas sadiqina, idan kar kana cikin masu gaskiya, da haka kai baka da gaskiya, shi yasa ma baka isa ai mana azabar ba. Sai daga ƙarshe za ku ji abin da ya same su. Me ya faru malam?
فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. قال ربي أعلم بما تعملون. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Bayan sun yi wannan da'awa, sun ƙaryata shi, sun ce shi tsafaffen mutum ne, an tsafe shi. Fasqit alaina kisafan minas sama, saukan mana wani yanki na azaba daga sama, ko kuma saukan mana wani yankin sama ɗin, sama ga ta nan ko ta rabe gida biyu ta ɓaro mana qita'an minas sama'i.
Ko kuma azaban minas sama, fassara biyu ne. Kisafan minas sama, qita'an minas sama, yankin saman ta ɓaro mana. Kisafan min al-adha wa minas sama, ay qita'an min al-azab, mu ga wani yanki na azaba ya zubo mana daga sama. Wannan shine irin abin da Qurayshawa suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. In kana so mu imani, sai mun ga ruwa yana ta bulbulowa daga ƙasa, ido da ido, tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Aw tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafan. Kaji? Aw tusqita as-samaa kama za'amta, ko ka rikito mana daga sama kamar yadda ka raya, kisafan qita'an, ka rikito mana azaba daga sama. Aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila. Can suka ce wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-samaa aw i'tina bi adhabin alim. Shine fassarar fa asqit alaina kisafan min as-samaa. Bawan Allah sai ce qala rabbi a'lamu bima ta'malun. Allahu a'lamu bikum. Ya ku mutane na, Allah shi yafi kowa sanin abin da kuke aikatawa da abin da kuke nufi. Idan kun cancanci a yi muku wannan ruwan azaba, Allah ya fi ni sani, zai kuma saukar muku, kuma shi bai zalunce ku ba in yi muku haka. Idan kuma ya cancanta ya jinkirta muku, to abin da kuka faɗa bai zai yi ba, zai jinkirta muku ɗin, ba wani abu ba ne. Allah ya ce ina fakazzabuhu, suka ƙaryata Shu'aib. Fa akhadhahum azabu yawmi zulla, sai gashi Allah ya ɗoro musu wata azabar ranar inuwa ake cewa yawmu zulla kenan. Malam, sama suka ɗaga kansu sai suka ga inuwa kamar hadiri, suna murna za a yi ruwa, a yi ruwa, ashe za su sha ruwan kaya ne, bari za a musu. Innahu kana azaba yawmin azim. Lallai in ji Allah, wannan azaba ce ta rana mai girman gaske. Wannan ai ba su suka ce a sauka musu kisafan minas sama ba? To irin abin da suka roƙa ai shine Allah ya saukar musu. Shi yasa ya ba su azabu yawmin zulla din. Ai ba daga sama ka ce ba, sai gashi Allah ya koro kamar hadiri yana yawo, sun ɗauka ruwan sama ne ai wallahi. Shi yasa manzon Allah malam tun da ya karantar da sahabbai kisan nan, duk da ya ga hadiri sai hankalin sai tashi, sai ya tashi ya kama addu'a, ya Ubangiji ka sa rahama ne, ka sa ruwa ne, Allah ka sa ba azaba ba ne. Saboda yana tunawa Allah ya halakar da wata al'umma, hadiri suka gani, sun ɗauka hadiri ne, ashe ba hadiri ba ne, azaba ce. Kenan in Allah ya so halakar da wasu mutanen zai iya zubo hadiri, za su gani kamar hadiri ne, amma wallahi malam barin wuta ne za a yi. Kafin ya sauko ƙasa ya zama wuta, sai dai ka ji gari ya zama kufai, ya kurmushe. Shikenan Allah mai iko, abin da suka roƙa sai ya ce ya amsa zai ba su. Shine azabu yawmin zulla. Kawai sai ga hadiri yana tafowa, sai ga tsananin zafi. Dama idan za a yi ruwa ba ana zafi ba? Sai Allah ya turo musu wani zafi da ba a taɓa yinsa a duniya ba. Malam, sai da suka yi sati suna konewa da wannan zafin. Ga hadirin ya ƙi sauka, ana ta jira ruwa, ruwa, ruwa. Aka fara gashi. Ka san shi tsire kafin a gasa shi sai an ɗan ɗumama shi, sai an kunna wuta ya ɗan fara taɓuwa tukunna. Ya jikinsa ya gaya mai fa akwai bako da zai taho gare shi. Duka waɗannan kwanakin ba wani abu, suna ganin zafi ne. Rana ga hadiri, rana ba abin da ya rufe su malam. Sai gashi kuma hadirin ya sake juyowa, sai inuwa, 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 inuwa. Suka ce a ga inuwa, bari mu maza mu tafi gindin inuwa. Suka fito daga gidajensu suka yi ta bin wannan hadirin, sun ɗauka inuwa ne. Ba ku kuka ce fa asqit alaina kisafan minas sama'i ba? Za ku gani yayi. Wallahi malam, ashe ba inuwa ba ne. Sai da Allah ya bari sun gama haɗuwa gaba ɗaya, da manyansu da ƙananansu da 'ya'yansu da Komai da komai sun fito fili ga inuwa. Allah ne, wato bayan zafin sai Allah ya turo wani hadiri a garin, sai gashi yayi inuwa, sai suka ɗauka inuwa suka ruga da gudu da gudu. Annabi Shu'aibu ne yana kallon ikon Allah. Wallahi malam, sai da suka gama haɗuwa sai Allah ya ce wa hadirin nan, "Dawo, dawo wuta." Aka rinka barar da su, aka rinka barar da su. Allah ya ce wa ƙasa, "Ki girgije su." Sai ga girgiza ƙasa, ratatatatata, ƙasa ta yage, suka fafaɗa, sai kuma sama ta rinka zubarwa. Sai ga tsawa, faja'atun sayhatun azima, tsawa. Malam, aka ce tsawa ɗaya idan aka buga ta sai ta sumar da, sai ta tafi da rayukan mutum dubu kaza. Tsawa ne rafafafa tau, sai kaga kaza sun mutu. Ga zafi, ga barin wannan bala'i. Shi sa da kansa Allah ya ce innahu kana azaba yaumin azim. Wannan azaba fa ta mutanen Shu'aib azaba ce ta rana mai girma. Allah ya yi bayanin yadda ya halakar da su a wurare da yawa a cikin Alkur'ani, wuri uku, nau'in wato kalar yadda ya halakar da su din. Inda aka ji cikin Suratu Araf, Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin. Rajfa, girgiza, saboda suka ce lanukhrijannaka ya Shu'aib wal ladina amanu ma'aka min qaryatina aw lata'udunna fi millatina, qala awalau kunna karihin, qad iftarayna ala Allahi kadiban in udna fi millatikum. Ba kun ce a fita daga garin ba? To garin da za ku kore shin sai aka yi girgizar ƙasa, aka yi tsawa. Inna lillah. Fa asbahu fi darihim jasimin, halakakku mushe, Allah ya mai da su mushe. A cikin suratu Hud Allah ya ce wa akhadha alladhina zalamu as-sayha, tsawa, as-sayha. Me yasa? Saboda sun yi izgilanci wa annabin Allah, suka ce asalawatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una an aw an naf'ala fi amwalina ma nasha, innaka la antal halimur rashid. Kai yanzu Shaibu, kai haka suke faɗa, Shaibu ba su ce nabiyullahi ba. Kai yanzu, kai Shaibu, kai yanzu wannan salloli naka da kake yi su ne suka sa ka zo ka hana mu abin da iyayenmu suke yi? Ita sallar taka ita take ce ma ka hana mu abin da mu muka ga dama? Wai sai suka yi mai izgilanci, tab, innaka la antal halimur rashid. Shikenan Allah ya ce fa akhadathum as-sayha. Kuma daman sun ce fa asqit alaina kisafan minas samai, fakadzabuhu fa akhadhahum azabu yawmin dhulla, innahu kana azabu yawmin azim. Abdullahi ibn Amr, Allah ya da shi, yace inna Allah sallata alaihim al-harra sab'ata ayyam. Allah ya sauka musu da mugun zafi kwana 7, sati guda, kamar yadda na muku bayani, ba inuwa. Sannan daga baya Allah ya kirkiro hadiri mai inuwa, shi yasa aka ce azabu yawmi zulla. Ina ta maimaita muku don ku gane yawmi zulla, azaba, zafi ne ya kama su sati guda rana. To sai Allah ya musu inuwa da hadiri, shine munasabar, shine alakar yawmi zulla din. Suka ga hadiri sun ɗauka inuwa ne, sai da suka gama haɗuwa fastazallu tataha fa ujjijat alaihim nara. Wallahi sai da suka gama haɗuwa Allah ya ce wa hadirin, "Dawo wuta." Kurin sai ya zama jajawur, kafin su gudu ya gama sauka. Inna fi dhalika la'aya wama kana aktsaruhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Allah mai iko ne, azizun fi intiqamihi min al-kafirin, ya isa wajen ɗaukan fansa akan kafirai. Arrahimu, Allah mai jin ƙai mai tausayi, bi ibadihi almu'minin, da bayansa waɗanda suke muminai. Barin da ka birki a nan gurin, gobe da ikon Allah sai mu tashi ayar wa innahu latanzilu rabbil alamin. Allah nan ka zo da wuri dan mu samu gama suran nan gaskiya. In kama kare irin yadda kama kare yau, to akwai damuwa. Allah ya ganar da mu, Allah ya datar da mu. Muna sanar da yan uwa insha Allah gobe ne za mu rufe wannan tafsiri, kuma sai wata shekara idan Allah ya sa muna da rai da lafiya. So insha Allah akwai baki da za su zo da wurare da dama.
Sai a zo da wuri don in samu in ja karatun. Ni dai ina so in gama surar nan gaskiya. Ko za ta gamu, Allahu alam. Amma fa tana da yawa. To, ba komai, abinda Allah ya shi za a yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.